Babban yaro na ki ne, zan yi rawa da kiɗan ki a fili.
Babban yaro na ka ce ni, zan yi rawa da kiɗanka a fili.
A wannan makon dai batutuwa biyu ne suka fi ɗaukar hankali a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Batun farko, ci gaba da shari'ar mawaƙin nan Naziru Sarkin Waƙa, sai kuma wani hoto da jaruma Rahama Sadau ta wallafa wanda haifar da kace na ce da zazzafar muhawara.
Oh, ha, ha, ha.
Kotun Majistare da ke Noman Salad ce ta soke belin da ta baiwa Naziru Sarkin Waƙa a baya kan shari'arsa da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, inda ta sake sanya wasu sabbin sharaɗan wanda rashin cika su akan lokaci ya sanya Nazirin ya shafe kwanaki 2 a gidan gyaran hali. Jim kaɗan bayan da ya shaƙi iskar 'yanci ya zanta da wakiliyarmu Shamsiya Haruna.
Wato abin da zan ce kusan tuhuma dai wacce kotu ta karanta ita za mu ce ana mana. To akwai album Gidan Sarauta da Sai a Lahira suka ce ne wallahi ɗayan ya kwanta mun. So akwai wa'annan album ɗin Gidan Sarauta ina ji da Sai a Lahira.
To ita wasu waɗannan waƙoƙi da ka yi, akwai bayanin cewar kamfaninka ne ya saki waɗannan waƙoƙi. Shin menene gaskiyar wannan al'amari?
Ai gaskiya a bayyane take tunda kasuwanci ne muke yin sa baki ɗayan mu kuma mun san ƙa'idarsa. Ni a matsayina na mawaƙi zan yi waƙa. Kamfani kaza za su sani in musu waƙa, zan musu. In za su fitar su suke da hurumin fitarwa, a wane gari za su fitar, a yaya za su fitar da shi, a ina za su sa su suke. So su suke zuwa su nemi permission na fitarwa da sauransu. In ban manta ba da gaske ne album ɗin sun kai shekara ƙaranci dai a sami shekara kamar huɗu biyar a ciki. Ɗayan kuma ya yi baya da haka ma ya kai shida.
To su waɗannan waƙoƙi da ake tuhuma ka sake su ba tare da sahalewar ita wannan hukuma ba. Shin akwai wasu kalamai da suka fito a cikin ita wannan waƙa waɗanda ba su kamata ba misali?
A'a babu, bana tunanin a waƙa ma mu muna irin waɗannan kalaman. Kawai dai an ce sun fita ne ba izini. Su kamfaninnikan da suka sake su sun sake su ba izini.
To bari mu je ga yadda ka yi rayuwa a shi wannan gidan yari. Yaya ta kasance maka?
Alhamdulillah kawai dai rayuwa ce za ka ganta ta ban mamaki, ta nishaɗi yadda dai ciki wajen yake haka cikin yake. Bambancin waje da ciki shine nan can kana da iya inda za ka zagaya. Amma ina ji ina shiga habbal ranar za su yi wani final suna dai ta abubuwan su ga 'yan kaɗe-kaɗen su na ƙoroso. Uwa uba abin da aka halicce ka dan shi ba za a hana ma ko ɗaya ba. Ibada har sai ta ishe ka ma. Abu ɗaya dai da zan fara tsakurawa shine da na shiga ɗakin da na fara zama dama za ka ji wani cell da ake muku maraba. Wallahi tallahi ina gaya miki dai abin da zan ce na gani duk da na kalla ban ga wani wanda ya wuce shekara 30 da kaza ba.
Duk matasa ne za
Duk matasa ne shekara 20 da kaza, shekara 20 da kaza, shekara 30 da kaza.
Amma me ka fuskanta abin da ya fi kai matasa?
Abin da na fuskanta shine kawai a jira a ji a waƙa.
Wato dai yanzu ka ba mu ka sa.
Na dai gaya miki duk mai kyau in ya saurara zai gane wallahi matasa ne duka a ciki.
To ka san irin wannan yanayi yakan jefa 'yan uwan mutum cikin wani yanayi da ba su saba gani ba. Ya za ka kwatanta yanayin da ka kalli ko kuma ka fuskanci 'yan uwanka na jiki da kuma abokai sun shiga?
Duk dole za su shiga damuwa amma kuma za ka ta ba su haƙuri. Babu ni har ga Allah dai Allah ya sani ban shiga irin damuwar da ake tunani ba. Damuwar ba ta wuce ina ciki ma ina musu addu'ar Allah ba su kwanciyar hankali kamar yadda na yake a ciki ba. Saboda abin da ni duk na sa kullum a raina shine an ce ana neman gaskiya ne. To kai kuma in ka san kana da ita me zai tayar ma da hankali?
To yanzu dai masoyanka suna kallon mu kuma za su so su ji ko da baiti ɗaya ne da ya kamata ka rera wasu masoyan.
Wai sabuwa?
A yanzu kowace iri ce ka rera musu ko da baiti ɗaya ne.
To bari in ɗau mai waƙa mai sama ne gatanka tunda mai sama ne ke babu mai waƙa mai sama zai baka ruwa. Mai waƙa mai sama ne yayi ka Mai waƙa mai sama ne gatanka, mai waƙa mai sama zai taimake ka. Tunda mai sama ne ke ba mu, mai waƙa mai sama zai baka ruwa.
Ban yi zaton abin da zai sana asara ba, ban yi zaton Naziru na nuna fitsara ba, ban yi zaton abin da zai zo da lalura ba. A Allah in ya baka kan ya ba kai ɗaya, in ko ya hana ka ba wani mai tankiya. Tafiya sannu ba hana mazuwa ba karya.
Mai waƙa mai sama ne ya yi ka, mai waƙa mai sama ne gatanka, mai waƙa mai sama zai taimake ka. Tunda mai sama ne ke ba mu, mai waƙa mai sama zai baka ruwa.
Kayyar A Allah in ya baka kan ya ba kai ɗaya, in ko ya hana ka ba wani mai tankiya. Tafiya sannu ba hana mazuwa ba karya.
Mai waƙa mai sama ne ya yi ka, mai waƙa mai sama ne gatanka, mai waƙa mai sama zai taimake ka. Tunda mai sama ne ke ba mu, mai waƙa mai sama zai baka ruwa.
Za mu sake komawa domin ya rero mana koda baiti ɗaya ne daga cikin waƙoƙinsa da yake tunƙaho ko kuma yake ji da su.
Ba kwa hana ni ba na yi aure, ba zai sake ki ba matata. Ku tambaye su sun shakin da ƙarin auren wanne yake da daɗi in an hana ya aure.
Ba kwa hana shi ba, ba kwa tsane shi ba. Mu tambaye kushin sakin da ƙarin auren wanne yake da daɗi in kun hana shi aure.
Al'umma dai na ta bayyana mabambantan ra'ayoyi a kai, ciki har da wasu jaruman masana'antar Kannywood da ke cewar akwai alamar tambaya tsakanin Naziru da kuma hukumar tace fina-finan. Mawaƙi Nazifi Asnanic na cikin masu waɗannan ra'ayi.
Tun muna jin ma kamar haushi ma mu ya dawo ma ya fara ba mu kuma dariya gaskiya, saboda abin ya zama kawai kamar iya mu kaɗai muke gane kamar akwai an yi wani ɓangaranci, har ma ta zo kuma mutanen gari ma da kowa da kowa aka fara gano to ko dan dai akwai wani ɓangaranci ne a ciki. To babu komai, ita rayuwa dama haka take tafiya, babu wanda ya isa ya wuce wa ƙaddarar shi, ƙaddararsa kenan shi.
To amma dai ga masu sharhi kan masana'antar ta Kannywood sun ce akwai buƙatar a riƙa sara ana duban bakin gatari. Malam Nasir S. Gwangwazo shine editan jaridar Leadership Hausa kuma mai sharhi kan masana'antar fina-finai ta Hausa.
Na sani cewa ba za ka iya hana mutane su yi zarge-zarge a kan cewa akwai siyasa a cikin wannan al'amari ba. Ko akwai ko babu, dole za a yi wannan zargin, domin akwai alamomin duk da suka nuna hakan. Misali, an ɗauko wata tsohuwar waƙa wacce aka yi shekara da shekaru aka jingina da ita aka ce bari a kai shi kotu a yi masa abubuwa. Alhali ana ganin akwai mutanen da suna da irin waɗannan waƙoƙin ba a hukunta su ba, amma shi an ce za a hukunta shi. Kuma shi yana cikin mutanen da suka yi adawa da gwamnatin jihar Kano a lokacin zaɓen da ya gabata. Kaga ba za ka iya raba mutane da wannan tunanin ba. Sannan na biyu, shi Naziru da aka kai shi gaban kotu ba a iya ɗauko kamfanin da ya fim ɗin an kai shi ƙara ba, ba a iya ɗauko kowa ko furodusa wanda shi yake da haƙƙin mallakar waƙar ba an kai shi ƙara ba. Duk ba a yi wannan ba. Sai aka je aka ɗauko ma'aikaci, wato wanda ya yi waƙa, wataƙila ma biyansa aka yi waƙa tunda an ga ba kamfaninsa ba ne ya fito da waƙar. To don haka wannan tunani ba za ka iya raba ka da shi ba. Haka kuma su ma ɓangaren gwamnati ba za ka hana su su ci gaba da jaddada cewa su fa a gunsu ba siyasa ba ce, kawai doka suka bi. Sun yi la'akari ne da doka suka yi wannan al'amari. Ba za ka hana su wannan tunanin ba. Amma Allah ne ya san zuciyar kowa, shi ya san me kowa yake nufi da wannan al'amari.
Kan wannan batu mun tuntuɓi lauyan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Barista Wada Ahmad, wanda ya yi mana ƙarin haske a kai.
Magana a ce wai dan wai ya taɓa rigima da wani ko wata Sai ya sa ake mashi bita da kulli, gaba ɗaya ma bata taso ba. Ita doka idan ka karya ta, ba ta kallon wai kana da wani record na rashin jituwa ko wani abu tsakaninka da wani. A'a, dokan nan da ka karya ita hukuma za ta duba ta gani, sannan kuma ta gurfanar da mutum a gaban kotu a duk lokacin da yiwuwan hakan ta taso.
Aisha Shehu Kabara, Freedom Radio.
Muna kwari ana ta yi, aka yi ruwan mu kai iri.